Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa don ci gaba da wannan tattaunawa da muke yi game da harin da aka yi ƙoƙarin kai ma garin Makka a satin da ya gabata, kusan za mu ce satin da ya gabata, wanda muke tattaunawa a cikin wannan shiri namu na Zauren Wisal. Din ba manta ba, kafin mu tafi wannan dogon hutu, da muna cewa in za mu tafi na cewa za mu dan tafi dan takaitaccen hutu, amma wannan ya dan yi tsawo gaskiya. Muna fata a gafarce mu saboda kamar bidiyo din da muka sa din yana da alaka ne da abin da muke tattaunawa kan shi. Muna fata kuma an amfana da shi. In ba manta ba, kafin mu tafi, Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu ne yake magana, yana bayani akan me yasa su waɗannan 'yan Shi'a da suka yi ƙoƙarin kai wannan hari suka zaɓi garin Makka don suka yi mishi hari. Ya yi mana bayanin cewa asali ma su a wurinsu garin Makkan ba wai shine garin da ya fi kowanne tsarki ba. Akwai garin Karbala, suna ganin cewa shine gaba da Makka nesa ba kusa ba. To ina ganin a bar mu dan koma wurin malam mu ji karashin bayanin shi, ko da a taƙaice ne, saboda lokacin kusan ya fara ƙure mana. Muna sauraron ka, Dakta.
Ba laifi. Na farko, abin da ya shafi maganar ɗakin Ka'aba kenan da matsayinsa a wurin Shi'a. Don haka babu mamaki duk abin da ya faru. Kuma ni jan hankali na da zan yi kafin in je magana ta gaba shine jama'a su zama suna masu adalci. Matsalar nan da take faruwa ana ɗaukar ta kamar wasa, ba fa maganar wasa ba ce. Allah ya sa Saudi Arabia a tsarin ta ba ƙasa ce da take tadakhul da shige-shige, tana kutsa kai da kutsa hancinta cikin wata lamarin wasu ƙasashe ba, saɓanin Iran. Don haka yanzu mutane sukan ɗauki cewa wannan ayyuki shine kawai tsakanin Saudi Arabia da Iran. Wasu ma suna rubuce-rubuce a Facebook suna tuhumar da Saudi Arabia tana ta kashe mutane a Yaman kaza da kaza. Waɗannan abubuwan wani bai tsaya bincike ya san asalin wannan abu mai ya faru ba. Jiya dai mun yi magana akan waɗannan mutane, wani hannu ne da yake wa Iran aiki, wanda kuma manufar Iran ita ce akwai gaba da daddiya tsakanin Larabci da maganar Farisanci tun ma kafin zuwan Musulunci, wanda ba su ɗauki Laraba wani abu ba. Sai sa lokacin da Musulunci ya zo da suka rasa yadda za su yi da shi bayan ya fi ƙarfin su a area, suka creating wata tafiya ana ce mata ash-shu'ubiyya. Shu'ubiyya wata ƙungiya ce da daddiya tsohuwa, wadda ma'anar asalin kiranta shine sa kyaman Larabawa, a sa mutane su ji Larabawa ba wasu mutanen kirki ba ne. Wannan abun ta hanyoyi daban-daban. A yanzu ku duba, in mutum yana kallon tashoshin labarai, galibin su sun fi taimakawa irin wannan manufar sa kyaman Larabci, saboda wani kuma ya je ko ya ga wata mu'amala marar kyau da sauransu. Irin waɗannan abubuwa wasu abubuwa ne daban, wanda maganar aƙida kuma daban da ya kamata mutum ya kallo. Yanzu misali zuwan Mahadi, zan shiga cikin wannan abun, mu dan riwaya biyu kawai zan karanta mana. Daga cikin Biharul Anwar, shi ma ya nakalto ne daga littafin Al-Irshad na Al-Mufid. Al-Mufid ɗaya daga cikin malaman su ne, ya rasu shekara ta 413. Yana cikin manya-manyan masu karrara abubuwan da za a yi imani da su a aƙidar Shi'a. A cikin littafin sana Al-Irshad, wanda shi Muhammad Bakir Al-Majlisi ya ruwato a juzu'insa na 52 a Bihar Al-Anwar, shafi na 338. Ya ruwato daga Abdullahi ibn Mughira daga Abi Abdullahi Ja'far Sadiq kenan. Wannan kuma dai mun sani ba gaskiya ba ne, ƙarya suke masa. Wai ya ce idza qama al-qa'imu min ali Muhammadin, suna nufin idan Mahadi ya zo, shine al-qa'imu min ali Muhammadin, aqama 500 min Quraish fa daraba a'naqahum, zai tsaye da mutum 500 daga Qurayshawa. Ka saurari wannan, me yasa ba a ce wata kabila ba sai Qurayshawa? Kuma Qurayshawa yanzu suna ina? Duk Qurayshawan yanzu da ake da su musulmi ne. Idan lokacin da kuma Mahadin nan zai zo, in ba zai zo ba sai wajen kiyama, to idan ko ya zo, waɗanda zai samu ba su ne waɗanda suka zalunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya da'awarsa a karan farko ɗin nan ba. Waɗanda ba su musulunta ba, wanda suka mutu kafin su musulunta a cikin Qurayshawa, bayan sun azabtar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kafirce masa, ai su suka cancanci wannan. To amma su Shi'a sukan kalli abin asalin ma'ana Qurayshawan abin kyama ne. To sai zai tada mutum 500 sai a kashe su, sai ƙara tada wasu 500 sai a kashe su, har sai ya yi haka har sau shida, kaga mutum 3,000 kenan. Har mai riwayar yake shi Abdullahi ibn Mughira yake cewa qultu wa yablughu adadu haula'i hada, yanzu adadin waɗannan Qurayshawan har ma zai kai haka?
Kala, sai Abu Abdullahi ya ce wai na'am, minhum wa min mawalihim, ai daga cikin su da kuma wato bayan su da suka yanta da suke dangana kansu zuwa gare su. Kaga dai kenan Qurayshawa da Larabawa asalin abin kyama ne a wurin masu wannan aqidar.
To
Riwaya ta biyu kuma zan tsaya na tunda ka ambaci lokaci.
Eh, ban katsi numfashinka ba Dakta.
Ya haƙuri.
Wani abun mamaki kuma shine to su ahlul baitin nan, su Hussein da wai mala, ai su ma Qurayshawan ne ko?
Na'am. Ahlul Baiti Qurayshawa ne, kuma su ya kamata a ce ma an kalla an tausaya saboda su a ƙyale Qurayshan, kuma Qurayshawan waɗanne?
Eh.
Kaga su suna zancen gaba ɗaya Qurayshawan ba sa cire hatta Ahlul Baiti.
To shine abin.
Amma dama abin da ya jawo abin mun san sirar ai da asalin yadda abin da ya koma ƙasar Farisa suke damuwa da ma maganar Ahlul Baiti. Ai tun daga Ali ibn Hussein ne a Zainul Abidin, lokacin da mahaifiyarsa Shahar Bano yar sarkin Farisa ce, wanda Sayyidina Umar shine ma ya kyautar ya ɗauki wannan baiwar Allah ya baiwa Husaini ya aura.
Eh. Haka.
Husaini ya aure ta radiyallahu ta'ala anhu, shine ta haifa masa Zainul Abidin. Wannan shine sirrin ma da yasa gaba ɗaya sauran a'imma na Shi'a da suka yarda da su duk sai suka koma zuriyar Husaini, aka bar zuriyar Hassan saboda kawai wannan asalin na Farisanci a cikin su.
Haka ne. To Allah ke.
To riwaya ta biyu ta ƙarshe, Abu Basir ya rawaito qala ya ce qala Abu Abdullahi ya ce shi Ja'far Sadiq in ji su, wai idza qama al-qa'im, idan Mahdi ya zo, hadama al-masjid al-haram, hadama al-masjid al-haram.
To fa.
Wannan dai a wannan juz'i na 52 na Biharul Anwar a shafi na 338, riwaya ta 80 nake karantawa, da na gama ɗazu ta 79 ce. Ta 80 ita ce yake cewa wai idan Mahdi ya zo, hadama al-masjid al-haram, zai rusa al-masjid al-haram hatta yaruddahu ila asasihi, har sai ya mai da shi flat, ya mai da shi zuwa abin nan asasinsa, ma'ana zuwa foundation ɗinsa.
Subhanallah.
Wa hawwala al-maqama ila al-mawdi'i alladhi kana fihi, kuma zai ɗauki maqama Ibrahim ya mai da shi wurin da yake.
To. Eh, haka.
To wani na taɓa wani mai kyautata wa Shi'a zato ko mai son kar a soke su zai ce ai abin da ake nufi zai mai da foundation ɗinsa yadda yake tun kafin Larabawa su canza shi.
Eh.
Ko ba to amma ƙarshen hadisin ko ƙarshen ruwayar bai taimaka wannan tunanin ba, ba haka suke nufi ba, ta mugun nufi suke nufi.
Na.
Sai ce wa qata'a aidi bani shaybata, zai sa a kira Banu Shaiba. Banu Shaiba su ne masu kula da mabudin ɗakin Ka'aba, wanda su kuma tun jahiliya, tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bashi annabci, su ne masu kula da ɗakin Ka'aba. Shi yasa lokacin da aka yi fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka yi fathu Makka sai ya kira Banu Shaiba ya ba su mabudin.
Na.
Da su Abbas suna kwaɗayin da ya ba su abin ya koma gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce a'a, ina Banu Shaiba suka zo, ya miƙa musu kiɗin ya ce ku riƙe har abada, babu mai karɓar wannan ki daga hannunku sai azzalimi. To amma kaga idan wannan mahadin ya zo, qata'a aidi bani shaybata, zai yanke hannun Banu Shaiba, wa allaqaha ala babil ka'bati, sai ya rataye hannayen nasu a ɗakin Ka'aba. To yanzu wannan maganar a gyara wuri ne ko a kawo ɓaci a ruguza?
Ina magana ɓata.
Dan haka wannan ba ya dama a ba wannan abu wani wata kyakkyawar fasa. Wa kataba alaiha, bari ma ku ji, wai wa kataba alaiha, zai abin da zai rubuta shine haula surraqul ka'bati, waɗannan su ne barayin ɗakin Ka'aba.
Subhanallah. To.
Duba fa waɗanda manzon Allah sun ba su ajiyar kiɗin, kuma har zuwa yau duk daular Ali Saud tun da suka zo, tun daga daular Ali Saud ta farko da ta biyu ta Turki da wannan ta Abdulaziz bin Abdulrahman, gaba ɗayan su har zuwa yau babu wanda ya taɓa tasarrufi cikin waye ke riƙe da ɗakin Ka'aba. Har yau su Banu Shaiban nan a gidansu ake aje kiɗin ɗakin Ka'aba har zuwa yau inda muke zance, saboda wancan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Haka ne.
Amma shi wannan mahadi idan ya zo zai rubuta ɗakin kuma ko ya sake kenan, sannan kuma ya rataye, ya yayyanke hannayensu ya rataye a jikin ɗakin Ka'aba, ce waɗannan ɓarayin ɗakin Ka'aba ne, mai san ɗakin Ka'aba.
Haka. To Dakta, gashi lokaci dai. Lokaci na ta abun nan ɗinmu, gashi muna da eh, to.
To dole in tsaya nan. Waɗannan ruwayoyi suna nuna mana ashe ba abin mamaki ba ne dan mai aƙidar Shi'a ya kyamaci ɗakin Ka'aba har ya yi ƙoƙari ya kawo masa hari.
Eh.
Ba magana ce ta siyasa ba, magana ce ta addini, shimfiɗa ce na abin da suke shiri. Dama sun ce ma'adin nan fa ba zai fito ba sai hankali ya tashi. Sun ma yi wata magana, har wani fim suka yi shekara 3 da suka wuce, suna cewa mahadi wani ya yi mafarki da shi, wai mahadin ya ce ba zai fito ba sai ya ga jini a ɗakin Ka'aba.
Haka daga ran da ya ga jini kaca kaca a ɗakin Ka'aba, to a lokacin Mahadi sai fito sai a gyara duniya.
Haka to To amin amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Barakallahu fikum.
To ina to gashi dai dakta ya kawo mana ruwayoyi da ke nuna cewa ɗakin Karbala ko kuma ƙasar Karbala ta fi ƙasar ɗakin Ka'aba. Waɗannan ruwayoyi ne da ke cikin littattafansu. Wani zai iya cewa to ai wannan kawai ruwayoyi ne a cikin littattafai, kila waɗanda 'yan shi'a da ke wannan zamanin ba dole ya zama cewa sun yarda da waɗannan ruwayoyin ba, ko kuma kila ma ba su da inganci a wurinsu. Ina tsammanin da control za mu iya samun bidiyo ko da guda ɗaya ne na ɗaya daga cikin malamansu na wannan zamanin wanda suka yarda da su, wanda yake maimaita maganar da ke nuna cewa lalle akan wannan aƙida suke har yanzu, ba wai canzawa suka yi daga kanta ba. Ban sani.
أرض كربلاء، هذا عن يوم كربلاء، لنتحدث عن أرض كربلاء. أرض كربلاء أشرف الأراضي وأقدسها، هكذا نطقت الروايات المعتبرة. ولأن الله عز وجل اختارها لتحتضن الجثمان الشريف للحسين بن علي، فقد دفن فيها كما نطقت روايات أهل بيت العصمة صلوات الله عليهم، نطقت رواياتهم بأن في كربلاء مدفون 200 نبي من الأنبياء، ولكن لا نعرف أسماءهم. هنالك 124,000 نبي المذكورون بأسمائهم، من هؤلاء قلة، البقية لا نعرف أسماءهم. من هؤلاء 124,000 نبي هنالك 200 نبي مدفونون في أرض كربلاء المقدسة. شرفهم هو هذا، أنهم مجاورون للحسين عليه السلام. سألوا الله عز وجل في تلك الأزمان الغابرة أن يقضي لهم بأن يدفنوا في هذه البقعة التي هي في آخر الزمان ستحتضن جثمان سيد الشهداء. معنى هذا أن أنبياء الله العظام كانوا يتسابقون ليكونوا مع الحسين وفي جوار الحسين. أتعرفون أنتم قدر الحسين ومن يكون الحسين؟ لا نعرف قدره ولا نعرف أي عظيم هو.
الأفضلية أمر والعاصمة أمر آخر. أولا مكة أفضل، المدينة أفضل من الكوفة، لكن من كربلاء لا. نحن نتبع النصوص في الأفضلية. الأفضلية ما لها علاقة بالقبلة أو بالعاصمة.
أنا أوصي كل واحد منكم إذا حصل كتاب أقل الأقل كتاب كامل الزيارات، سجلوا اسمه عندكم، كتاب كامل الزيارات لجعفر بن قولويه، هذا من أعاظم علمائنا، والكتاب من أعاظم كتبنا. تجدون المئات، عشرات المئات من الأحاديث الشريفة الواردة عن المعصومين، وعلى رأسهم خاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وكذلك مولانا أمير المؤمنين وفاطمة الزهراء والإمام الحسن والحسين نفسه. ثم إمام بعد أمام يؤكدون على فضل زيارة الحسين، ولا سيما زيارة عرفة، حيث يقول الإمام الباقر صلوات الله عليه، يقول إن الله إذا كان يوم عرفة فإن الله ينظر إلى زوار قبر الحسين عليه السلام قبل أن ينظر إلى من يقف بعرفات.
Kusan waɗannan kamar video clips guda uku da kuka gani dukansu dai suna ƙara tabbatar da abubuwan da ko in ce ruwayoyin da malam ya yi magana a kansu ne, na cewa 'yan shi'a a wannan zamanin suna ganin cewa wannan ƙasa ta Karbala ta fi ƙasar Makka daraja nesa ba kusa ba. Ina tsammanin ko Malam Abdulrahman zai ɗan yi mana taliki akan abin da muka gani, ko kuma yana da abin da zai ƙara a gurguje saboda lokacin yana abin nan sosai.
Wato Ta'liqin da zan yi shi ne, ni ma zan ayyada wannan magana ce da take cewa har yanzu suna nan da wannan niyyar ko kuma suna nan da wannan nufin. Yadda kamar Malam Abubakar ya faɗa, inda yake magana cewa Mahadi ba zai fito ba sai sun zubar da jini. Akwai wata magana da na ga wani malamin su yayi a cikin littafin shi Al-Islam fi Dawi at-Tashayyu, wanda Ayatullahi ne suke ce mai Hussein al-Khurasani, ya cewa inna tawa'ifa shi'a yataraqqabuna min hinin li akhar anna yawman qariban atin yaftahu Allahu lahum tilka al-aradi al-muqaddasa.
Wata daraja ce.
Ma'ana gungu da kuma ƙungiyoyi na Shi'a suna nan sa ta zuba ido, suna jin ranar da wato Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da dama a yi fatahin waɗannan ƙasashe masu wato
Masu tsarki.
Masu tsarki, ma'ana Makka da Madina. Kamar yadda kaga aka ce annabi ya yi fatahu Makka, lokacin Makka ai Yawa, sai annabi ya fatahu Makka, to su ma suna jiran ran da za a yi fatahu wannan.
A hannun mushrikai take.
To kaga duk wanda ke jiran da za a yi fatahu, kaga kai ma ka san me yake so yayi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Banda wannan kuma, abin da ya shafi shi maganar da kilif ɗin da muka gani, inda suke nuna irin daraja da girman da wato ƙasar Karbala take da shi fiye da sauran ƙasashe. Akwai ruwayoyi da dama wadda suka kawo inda ma suke nuna cewa, kamar yadda na ambata a farko, zuwa hajji da ake nan kusan kaman ɓata lokaci ne. Akwai wata ruwaya da wani ya zo ya samu ɗaya daga cikin imamansa yake tambayar shi, ko kuma yake ce mai ni ya yi hajji 19, na yi umara 19, sai ce amma ban taɓa ziyartar kabarin Husaini ba. Sai yake ce mai ka je ka ƙara hajji ɗaya, ka ƙara umara ɗaya, sai ka samu ladan wanda ya ziyarci Husaini so ɗaya. Kaga hajji nawa kenan?
Hajji 20.
Hajji 20.
Umara 20.
Umara 20.
Sannan ya samu ladan wanda ya ziyarci
Wanda ya ziyarci Husaini. Kaga wannan yana ƙara nuna maka cewa wannan wato ba su ɗauke ta a matsayin wannan ba. Wannan ruwa za a same ta a wato Tahdhibul Ahkam na Tusi, a juz'i na 2 shafi na 16. Hakan za a iya samun ta a Wasailu Shi'a na Hurul Amiri, juz'i na 10 shafi na 348.
To shikenan, ko mu ɗauki mu ji mu saurari shi kuma Malam Faiz, mu ji ko yana da ƙari, saboda lokaci ya ƙure mana gaskiya sosai. Ga shi ba mu karɓi waya ba daga wasu.
Taliki ɗan guda biyu kawai zan yi. Na farko dai, daga bidiyon da aka saka, duk da ya kamata a ce an fassara su, ba fassara To kamar shi na farko, wato Yasir Al-Habib, za mu ji abin da yake faɗa.
gaskiya ba fassara ga shi.
Ko mutum baya jin Larabci zai ji yana cewa ardu Karbala afdal, ma'ana ita ƙasar Karbala ta fi falala akan Maka. Ya faɗo wasu dai falaloli daga can wanda ya faɗa.
Kuma shi malami Ne ka gani daga cikin malaman da ɗan
Babban malami ko shahararre, dan Kuwait ne kuma shahararre, wanda yana da cikin manya-manyan su, wanda shi yana fito yanda malai faɗa, shi ba ruwansa da wani ɓoye-ɓoye, ba usuli ba ne shi.
Eh, haka. Wannan zai bayyana maka wannan
Zai fito ya faɗa ne, yawa, shi ikhbari ne. Zai fito ya faɗa abin da ruwaya ta ce ka karɓa ko ka karɓa, wani ya rage naka. Kawai shi zai faɗi ta inda ta zo kawai. Haka su suke. To kaga yana faɗar yawa shi kansa Yasir Habib ai so nake fito da abin da ya faɗa.
Shi ko na biyu.
Kaga ya faɗi magana cewa arzu Karbala akwai annabawa 200 da aka bani a gurin. To kar ka ɗauka wai shi yasa ta samu falala, dan a cikin bayanin nasa sai fito da abin me suke nufi. Su wannan annaba 200 ba su ne suka ja mata falala ba, a'a, su ma roƙon Allah suka yi ya taimake su a kashe su a Karbala, abin da su a Karbala, don su samu falalan makwabtakan Husaini.
La hawla wala
Kaga wani yana aka da magana sa cewa Husaini ya fi dukkan annaba daraja.
Haka ne.
Kuma Zakzaki kwanan an ta yaɗa kilif ɗinsa da yake faɗa cewa Sayyidina Aliyu ya fi gaba ɗaya annaba daraja, har da suna ya kama, ko Ibrahim ne kai, haka ya kira, bai ce Annabi Ibrahim ba, ko Ibrahimu ne kai, ko Musa ne kai, ko Isa ne kai, Aliyu ya fi ka daraja. Haka ya kana suna mala'iku.
Haka ya faɗi, Haka ne.
To taliki na biyu da nake son yi akan magana ita falalar Karbala da makaɗin da malam ya karanto mana hadisi.
Kafin ka je can, ina so mu fito da wannan nukutar a fili ta cewa wannan magana cewa akwai usuliyin, akwai ikhbariyin. Kaga shi wannan ya ce afdal, ya ce kawai ƙasar Karbala ta fi ƙasar Makka. To amma shi Kurani ko wanne ne na biyun da ya zo, Aliyu Kurani, Ko da yake shi ma ya ce tafi din ne, amma maganar a'a, ya ce ita
Kurani. Shi ma hakan ya aka da cewa Maka tafi Kufa, kuma Maka ita ce alƙibla, amma Karbala la, ba ta fi Karbala ba. A Karbala ya nasanta ce ba ta fi Karbala ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma falala ba yana nufin da ana kallanta a matsayin alƙibla ba.
Idan tana alƙibla, gaskiya ne.
Alƙibla alƙibla ce, amma falala ko kaɗan ba ta kai ba. To ni dama nukuta da nake son fito da ita, karfa a ɗauka wai falalar.
Gaskiya ne.
Wani abu ne daban cewa kamar yadda shi wannan ya ya faɗa ce an binne annaba, a'a, su kansu annabawan neman falalas makwabcin Sayyidina Hussein suke.
Haka ne.
Kaga wannan kai tsaye kauce musulunci ne. In dai wannan addini shine nasu, to ba wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo da shi ba ne. Abu na biyu, malam ya karanto mana hadisai da ruwayoyi da dama nasu wanda suke nuna cewa Karbala ta fi Maka da kuma da yawa ma dai wanda ba karanta ba. To a nan point ɗaya nake so fito da shi shine ba suna faɗa cewa Karbala tana da falala ba ne dan a girmama ta, a gane cewa ta ɗara Maka, a yi ƙoƙarin koda ka ɗan sa falala Maka to ka ɗan haɗa da na ka haɗa da na Karbala saboda girman shi. Kaga a musulunci zaka akwai ibadu a ce maka wannan tafi wannan, tana da matsayinta kuma zaka yi ta.
amma kowace
To su abin da suke so su kai gare shi a waɗannan rawayoyin gaba ɗayan su shine rushe makan, kar a ma je hajji, kar a kuma ƙara girmama ta kwata-kwata. Da haka manufar ba wai ta magana fito da falalar Karbala ba ne, ta magana wulaƙanta maka ne da zubar da ita. Ga wani hadisi guda ɗaya nasu zan karanto shi na Ja'far Sadiq, yake cewa ko yanda suke cewa ya ce dan ƙarya suke masa kamar yadda malaki ya maimaitawa, yake cewa law anni haddathtukum bi fadli ziyaratihi, da a ce zan ba ku cikakken labari da falalar ziyarar Sayyidina Husaini, da zan gaya muku hakikan abubuwan waɗanda duk aka faɗa na fa ba su ne hakika ba, akwai waɗanda bai gaya musu ba. To da zan gaya muku cikakkun hadisai ko kuma cikakkun falala wanda ziyarar Sayyidina Husaini take tattare da shi, wa bi fadli qabrihi, da falalar kabarinsa shine Karbala din kenan, la taraktumul hajja, da ba za ku ƙara aikin hajji ba, wa la taraktumul hajja ra'san, da take za ku daina aikin hajji, ba wanda zai ƙara zuwa aikin hajji.
Ga wannan shine point din.
Shine point din. Wa ma hajja minkum ahadun, daga cikin ku babu wanda zai ƙara aikin hajji.
To Allah
To kun wannan shine point din. Asali kawai maka ake so a rushe, da haka inda an rushe makan ko ka je Karbala ko baka je ba, kai abin da ake so. Shine ba abin da ake so ya take
To bari mu dan karɓi kira daga masu kallon mu. Ban san ko akwai wani akan layi ba.
الفيض الموجود عند ضريح سيد الشهداء في ليالي الجمعة. صفوان الجمال يقول للإمام أبي عبد الله الصادق عليه الصلاة والسلام: أتزوره جعلت فداك في ليلة الجمعة؟ فقال عليه الصلاة والسلام: وكيف لا أزوره والله عز وجل يزوره في كل ليلة جمعة. ولذا أنبياء الله الذين وصلوا إلى ما وصلوا إليه، الرسل الذين هم أفضل من بقية الأنبياء، سادات الرسل وهم أولو العزم، يتمنون ويطلبون من الله عز وجل أن يزوروا سيد الشهداء في النصف من شعبان. لا فقط في النصف من شعبان، لا، نفس هذه الرواية الشريفة التي ذكرت مقطعا منها، حديث صفوان عن الإمام أبي عبد الله الصادق عليه الصلاة والسلام. الإمام يبين أنه في كل ليلة جمعة يزور مع زيارة الله، ويزور الحسين عليه الصلاة والسلام جميع الأنبياء وسيدهم محمد وجميع الأوصياء ونحن ساداتهم.
Allah kyauta. To kaji su wannan lamarin su yana da ban mamaki. Duk lokacin da gaji wata magana ta yi maka girma, sai wani daga cikin su zai kawo wata wadda za ta shafe ta gaba ki da. Kaga wannan wani malamin su ne shi ma yake bayanin cewa wani ne ake tambaya ko kana ziyartar kabarin Hussein, yake cewa ya ba zan ziyarce shi ba bayan Allah subhanahu wata'ala yana ziyartar shi duk sati daren Juma'a. Allah da mala'iku gabaki ɗaya suna ziyartar kabarin Hussein, sannan kuma sauran annabawa da manzanni suna roƙon Allah ya riƙa ba su dama suna zuwa suna Ziyartar shi. Wannan kaga abin ya zama wata magana kuma daban.
Kaga wannan idan wanda suke ganin cewa suna ƙoƙarin allanta da Husaini ne su bauta masa, kaga in aka faɗa ka ba musu ƙarya ba.
Gaskiya ne,
Kuma akwai ruwayin ma da suke nuna haka din.
Gaskiya ne.
Ma'ana suna istighatha da neman taimako daga gare shi, kuma suna jin cewa duk mutumin da ya je gurinsa an gafarta masa zanubansa da sauransu. Ma'ana shi din ne ke gafarta zanuban, ba magana wai Allah ne ke gafarta ba. Akwai ruwayoyi da yawa da suke nuna haka din.
Kaga wannan magana ce kwata-kwata ba ma ta hankali ba, cewa Allah yana tashi yana ziyartar wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana ziyartar Hussein tare da dukkan annabawa.
Ba musulunci
Kaga wata magana ce daban, ba magana girmama Allah ba ne ba ko girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma magana bare a zo magana wasu ahlul bait. Allah ya kyauta. To ban sani ba akwai wanda muke tare da shi akan layi. To muna tare. To assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ala Saifuddin.
Yawa, barka, wa ke magana?
Sunana Salihu Baban Tako.
Malam Salihu Baban Takko, barka da ganinka.
Yawa, sannan ku dai.
Yawwa, sannu sannu. To bari mu saurari a ta'alikinka a gurguje game da wannan maudu'in da muke tattaunawa.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd. Dangane da maudu'i ko maudu'an da aka tattauna, a gurguje zan ba da gudunmawa akan abin da ya shafi ɓangare ɗaya. Na farko, yana da kyau mu sa hankali mu lura. Ita fa shi'a aƙida ce wanda aka ɗora tubalin dafa mata daga ɓangarori guda huɗu. Na farko, mu kula, duk yayin da ake samun ƙungiyoyin ta'addanci a duniya, ba ka jin ana saka shi'a daga cikin 'yan ta'adda, sai 'yan kalilan daga cikinsu wanda wata siyasa ce take tsakaninsu da su waɗannan ƙasashen. Idan za ka ji ana ƙirga 'yan ta'adda, shine mutanen da aƙidansu a bayyane yake ya saba da aƙidan ahlus sunnati, amma saboda suna ɗaukar littafan ahlus sunnati suna karantawa su ce sun dogara da fatawan malam wani ko malam wani, shikenan sai a ɗauki su a riƙa jingina su da ahlus sunnati, alhalin an manta umuman cewa ayoyin Qur'ani suke karantawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kafa dalilai da su a matsayin abin da zai barrantar da ayyukan da suke yi. Babban abin takaici shine sauran musulmai sai su kawar da kai ga barin ayoyin da suke karantawa da hadisan, ba su ce 'yan ta'adda ba ne musulmai, amma sai su ce saboda fatawoyin wasu suke yi, alhalin kuma su ba fatawoyin nan ba ne suke gani suke bautawa Allah da su da su aljanna. Waɗannan ayoyin da su ne suke ganin madogararsu a cikin zuciyarsu, kowa ya san su ne dalilan da suke gani ayyukan da suke aikatawa ayyuka ne na da'a da shiga aljanna. Wannan kenan. A mu dawo da baya, kamar yadda nake mu lura cewa shi a aƙida ce wanda suke samun tallafi ko dafawan ɓangarori guda huɗu.
Na'am. A gurguje dai Malam Salihu, saboda ba mu da lokaci gaskiya sosai.
Na farko dai mu kula, asalin wanda ya assasa wannan aƙida fa bai hude ne. Wannan aƙida kuma tana ɗauke da aƙidu na Yahudawa wanda kowa ya sani. Misali, aƙida na Yahudawa shine imaninsu da cewa akwai wasici a cikin aikin annabci. Wannan kaga aƙida ce ta Yahudawa. Ɗaya kenan. Na biyu, mu kaddara ko kuma mu ɗauki cewa aƙidan tsina, wannan aƙidan tsina aƙida ce wanda suke aƙida ta Yahudawa wanda suna ganin ayyukan laifinsu wasu ne za su ɗauka masu. Wannan kenan. A na biyu, ɓangaren abin da ya shafi aƙidan Kiristanci yana cikin shi'anci, aƙidan da ya shafi mutusanci yana cikin shi'anci. Waɗannan addinai guda uku su suke tallafawa shi'a, wanda kusan duk wani abu na ta'addanci da zaka ga an yi, za yi wahala ka samu waɗannan addinai guda uku, Yahudawa da Kirista da Kiristoci da kuma masu bautan wuta, ka samu suna rashin goyon baya ko kuma suna warware musu zani a cikin al'umma. Hakan yana da matuƙar wahala saboda tahalufi da suke da shi tsakanin su. Abu na ƙarshe shine magana dangane da ta'addancin da waɗannan 'yan Shi'a Isna Shari'a suka kai kamar wancan sati a zuwa garin Makka. A wannan abu fa abu ne mai sauƙi. Mutanen nan da suke Yaman suke yakan gwamnatin Saudiya suna da wuraren fara suke kai hari a Saudiya. Amma rocket da aka ɗauke shi aka harba shi sama da kilomita 400 da wani abu, alhalin ga kanan kana boda da mutum, Idan wannan wuri yana da kima a wurinka, ko idan wannan wuri yana da kima a wurinka, akalla ya kamata ka fara clearing bodan nan da kake kai har-hare. Amma fa wasu clearing bodan nan na Saudiya sun gama da su ba suka ɗauki kai hari garin Makka. Wannan kuma alama ce ga hankali da yake gwada masu cewa idan yana da hankali sai ya fahimci su fa a wurin su babu wani wurin da yake da tsarki a cikin ƙasar Saudiya, la Makka wala Madina.
To Malam Salihu, ina ga bari mu dan katse numfashinka a nan. Ina ganin za mu gayyace ka da in Allah ya kai mu gobe. Akwai alamar cewa za mu buƙaci gaskiya mu ƙara faɗaɗawa akan wannan maudu'in da kake magana akan shi zuwa gobe watakila. Da dai abin da muka tsara za mu yi halaka biyu ne ko zama biyu ne kawai ga shirin. To ga alama dai sai ya kai mu gaskiya ga uku. Saboda haka ina ganin za mu yi maka godiya mu kuma gayyace ka ka kasance tare da mu insha Allah, Allah kai mu gobe. Saboda akwai masu kallo, sauran masu kallo suna ta kira ba mu samu mun ba su dama ba. Mun gode ƙwarai, bari mu mun gode, bari mu amsa kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, wa ke tare da mu?
Nasiru Haruna daga Najeriya.
Nasiru Aliyu?
Haruna daga Najeriya.
To daga Najeriya ina?
Zaria.
To muna sauraron kamalan Nasiru.
To ni dai gudunmuwa ta anan da zan bada shine kamar haka. Kamar yadda aka sani, abin da ya faru a Zaria. Kowa ya sani abu ne wanda yake sun yi faɗa ne da gwamnati. To kamar kuma a nan da 'yan jarida suka tashi faɗa, ba su faɗa cewa ba wasu cewa sun yi fito na fito ko 'yan ta'adda. Amma idan da wani ne ahlus sunna, kamar lokacin da aka kashe Malam Jafar, Allah ya ji kanshi, Malam Albani, Allah ya ji kanshi, an ce ne masu yaƙi da Boko Haram. To kuma su ba a ce masu yaƙi da gwamnati ba. To anan muke wa kan Wisal Hausa TV, kamar yadda ita wannan ita Shi'a ta ainihin fito na fito da musulunci wanda yake shine al'asulu tun daga manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, su ƙara faɗa shirye-shiryen su domin fahimtar da 'yan uwa musulmi wanda suke ahlus sunna ne ko 'yan bida'a ne ko kuma 'yan shi'an su a karan kansu, wanda ake fata su bar wannan mummunan fahimta su dawo ga fahimta wanda ke mai kyau kuma ta asali. Wannan muke roƙon Wisal Hausa TV akan cewa su ƙara jajircewa, don da wancan harin da suka kai sun succeed, ko kuma a ce ba su tunda ba su succeed nan kuma Allah ba zai ba su ba.
To mun gode. Daga alama dai ko layin ya dan fara wannan.
Sun ta faɗa a duniya. Sai ta faɗa abun kuma da kuke gani a ƙara muku
To mun gode, sakonka ya iso gaskiya sosai. Duk da dai ina ganin cewa kamar yadda ka faɗi cewa gwamnati ba ta faɗi cewa ko mutane ne waɗanda ke yin fito na fito da gwamnati ba, ina ganin kusan gaskiya musamman dai kamar gwamnatin jihar Kaduna da ta haramta wannan ƙungiya ta AMN, ta faɗi wannan a cikin dalilan da suka sa ta haramta ƙungiyar, cewa suna yin fito na fito da gwamnati. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, wake magana?
Eh?
Na ce wake magana, wake tare da mu?
Eh, tare da ku akwai Abubakar ɗan Nijar.
To Malam Abubakar ɗan Nijar, muna sauraron ka.
Daga Libya.
Daga Libya ko? To muna sauraron ka, Malam Abubakar ɗan Nijar.
Hello.
Muna sauraron talikin ka. Ai ka Wisal Hausa TV ne, ka saurari abin da muke tattauna kan shi?
Eh.
To me karin bayanin ka, me kake so ka ce?
Wallahi ina godiya akan wannan lamari na ƙwarai, ina godiya.
To mun gode ƙwarai, mu ma mun gode ƙwarai, Malam Abubakar ɗan Nijar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, sannu, wa ke magana?
Ismail Muhammad daga Najeriya.
To Malam Ismail Muhammad, muna sauraron ka.
To na farko dai na godiya ga Allah subhanahu ta'ala. Sannan kuma muna ƙara addu'a ga wa'annan malamai irin su Dr. Mansur Sokoto da suka gabatar da jan hankali da kuma faɗakarwa da kuma bayanai da irin abin da Profesa ya ambata da kuma irin abin da Dr. Abubakar Ya faɗa. Tsakani da Allah, matuƙar ana ma mutane bayanai irin wa'annan, to da dama ne mutane za su sa.
To.
Ma a gaskiyar magana muna godiya da jinjinawa ga gwamnatin jihar Kaduna da ta yi bakin ƙoƙari wajen dakatar da wannan musiba.
To mun gode ƙwarai.
Sannan kuma ku Wisal muna ƙara godiya, muna jinjina muku akan Allah ya saka muku da alkhairi akan wa'annan shirye-shirye na wayar da mutane da kai da kuke yi.
To mun gode ƙwarai.
Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka.
Amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, wa ke magana?
Muhammad Sa'idu daga Maiduguri.
To muna sauraron ka Malam Muhammad Sa'id daga Maiduguri.
Wisal Hausa ko?
Eh, Wisal Hausa ne. Ka dai saurari abin da muke magana kan shi?
Gaskiya na ji daɗin wannan shirye-shirye ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma fatan mu Allah ya saka muku da alheri. Taliki na anan. Don Allah wannan shirye-shiryen ku ci gaba da yin shi. Kuma sannan duk Allah kamar yadda kuke a nan ɗin ya kasance ku yi abin da lodin nashi ko da audio ne ko bidiyo a MP3 wanda za a rinka kawo Najeriya, wanda za a rinka rarrabawa jama'a wanda ba su da dish din suna kallo.
To insha Allah za mu yi wannan ƙoƙarin Allah da mun gode ƙwarai.
Dan zai taimaka, akwai jiya wannan mun je muna ba su labari su ba su da dish ɗin. Amma idan ya kasance ko audio ko bidiyon sa zai watsu sosai kamar shirye-shiryen da kuka na baya da na yanzu, wanda gaskiya wannan abun zai taimaka mana ƙwarai da gaske.
To mun gode ƙwarai, insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu. Bari mu dai ƙara karɓar wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, wa ke magana?
Ibrahim Salisu ne daga Funtuwa.
To Malam Ibrahim Salisu daga Funtuwa, muna sauraron ka.
Gaskiya muna jin daɗi shirye-shiryen da kuke gabatarwa, domin gaskiya muna fa'idantuwa. Akwai wasu abubuwan da ma mu ba mu san su ba, amma sanadiyar sauraron ku da muke yi gaskiya alhamdulillah muna fahimtar cewa lallai shi'a ba a cikin bace, kuma muna faɗakar da 'yan uwanmu da sauran dukkan 'yan uwa su gane cewa lallai wani abu ne daban ba musulunci.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Gaskiya.
Mun gode ƙwarai, Allah ya samu dace. Mun gode, mun gode ƙwarai. To ina ganin ko za mu dawo studio mu ɗan ji, mu ɗan sami ba malam ko minti ɗaya ya yi bayanin shi na ƙarshe. Yau ma dai mun yi masu daktocin da muka gayyato mun yi musu laifi.
Ya kamata kuma gare shekara mai irin
A Dr. Mansur, Allah dan Allah ya kai mu gobe.
A yau za ka ba shi dama.
Za mu to ban sani ba ko lokacin gaskiya da wahala lokaci abin da ya rage mana bai fi duka duka minti 3 ba.
Yana nan kuwa shi
To amma dai dalilin kusan dalilin abubuwan da muke ganin cewa zai bada gudunmuwa a kai sosai, wanda ba mu zo kansu ba har yanzu, muna ganin cewa saboda wannan dalilin za mu ƙara halka ɗaya in Allah ya kai mu gobe insha Allah. Kuma muna fatan dai su malaman namu za su amsa goron gayyatar mu insha Allah. Malam, minti ɗaya.
To ni dai abin da zan karkare shi shine wato jan hankali da aka yi wa mutane na su fahimci yadda abubuwa suke tafiya, su fahimci cewa Ka'aba ba komai ba ce a wurin waɗannan mutane. So haka dan sun kawo mata hari ma ba ma wani abu bane, bal ma wato abu ne mai muhimmanci a gunsu a zubar da jini a Ka'aba, saboda wannan ne kawai zai fito musu da mahadinsu. Wanda kuma ta rayuwa wasu mutane ba san me ake nufi da kuma ba san bambancin tsakanin mahadin Shi'a da mahadin wato gaskiya wanda annabi magana akan shi ba.
Gaskiya ne wani
Mahadin Shi'a daban, mahadin kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana zai bayyana daban. Wancan mun ga irin siffofin shi na zubar da jini da sauransu, wanda har wasu za su yi tunanin cewa wannan anya kuwa jika annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma mahadin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin shi mutum ne mai tausayi, mai rahama, wanda kuma wato za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali idan ya zo. Saka ina gani ya kamata mutane su fahimci.
Gaskiya ne, ai wannan bayanin naka in Allah da zai, ina tsammanin zai kasance daga cikin abubuwan da za a faɗaɗa bayani akan su in Allah kai mu gobe. To Malam Faizu.
Ni abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine jan hankali ga al'umma baki ɗaya. Profesa Alabda maganganunsa ya nuna mana cewa Wato kasancewa ɗan ƙasa abu ne wanda yake na da asali a addini, kuma abu ne wanda yake duk mai hankali ya yarda da shi, abu ne wanda duk wata gwamnati yanzu a duniya da take alfahari shi take ƙoƙarin tabbatarwa, sawa'un ta hanyar demokuraɗiyya ne ko ta hanyar mulkin soji ko ta hanyar mulkin gwamnati, tabbatar da ƙasa mai zaman lafiya, mai haɗin kai,
ta ba kowane ɗan ƙasa damar yin abin
da ya dace da shi. To abin da nake so in ji hankalin mutane a nan shine duk waɗannan bayanan da muke, mu muna ba da gudunmawa ne ta ɓangaren da za mu iya na tabbatar da shi wannan zaman lafiyan da kuma zama 'yan ƙasa masu haɗin kai, masu neman a zauna lafiya. Wasu da yawa suna da mummunar fahimta a lokacin da suka ji ana jan hankalin mutane akan irin waɗannan aƙidu, su ce ana ƙoƙarin raba kan al'umma, ana ƙoƙarin kawo fitina. To duk lokacin da aka ce kana zaune da wani abu wanda guba ne, idan baka yi ƙoƙarin kawo da shi ba, to a nan ne kake nema kanka tashi hankali. Misali, ba sai mun tafi da nisa ba, muka ɗauki ko aƙida ta Boko Haram da ta fara bayyana a lokacin, ba irin ƙoƙarin da malaman ba su yi ba, su Malam Jafar Allah ya gafarta masa da sauran malamai na Ahlus Sunna, akan jan hankalin malamai da mutanen gari baki da akan a ba da haɗin kai wajen wayar da kan matasa, wajen magana akan abin, a gane cewa wani abin da ake fitina zai jawo. Mutane da suka ki a lokacin, suke gana a'a, Malam Jafar baya son kishiya ne, baya son Muhammadu Yusuf zama shi ma wani babban malami a cikin Maiduguri. Ƙarshe ga abin da ya jawo. Na haka wannan abin da muke ta magana akan shi, mu ba mu magana akan cewa gwamnati ta fito ta haramta yin aƙida ko addini na shi a wannan aikin malamai ne. Ba ca maka daidai ba ce ko ba shiru za a yi ba, amma yanda ake gwagwarmaya tsakanin malamai da malamai a kowane tafiya, to shi ma haka ya kamata a yi. Yan ɗariƙa su yi wa'azin su na ɗariƙanci, ahlus sunna su fito su ce ba daidai ba ne, ga daidai, kowa ya faɗa magana kalma da hujja fakat.
da hujja,
So da haka yan shi'a su yi wa'azin su da shi'anci su ce ga daidai, malamai ahlus sunna su ce ba daidai ba ne, ga daidai. Wannan abin mu da su malamai da malamai, yan jarida da yan jarida, a bari a yi ta wannan abin. Gwamnati kuma ta yi nata aikin, jama'a gari kuma su gane cewa idan ba su ba da haɗin kai tun a yanzu an kawo da ta'addancin da shi'a take so ta kafa a Najeriya ba, to ba fata muke ba za a maimaita irin na Boko Haram. Na Boko Haram da mutane ba su ba da haɗin kai ba, abin gwamnati ma ba ta iya kawo da shi ba.
To kamar ta yaya mutane za su ba da haɗin kai?
Na farko dai mu muna kira ga duk wani wanda yake da mambari na juma'a ne ko na karatu a ko ina mu yake, a kowane lungu a sako, ba maganan wani cewa ba za ka yi
wa'azi. Dan kada wani ya fahimci cewa kana kira ne zuwa ga cewa abinda wasu suke abin din cewa wasu malamai na Ahlus sunna su suka sa mutanen gari cewa su bi yan shi'a su riƙa kakkashe su.
Ba haka ba ne. Irin wannan bayanan da ake ai ana fito da abin fili cewa ga abin da kowa ga irin ɓangaren sa, abin da yake ya shafi ilimi na malamai ne, abin da kuma yake ya shafi tsaro na gwamnati ne. Da haka ai akwai malamai a cikin ƙasa wanda kowa yana da inda yake karantarwa da inda yake wa'azi. Wasu suna ɗaukan magana akan wannan abun ba wani abu ne wanda yake ya dace a yanzu ba, to lokacin sa ne, idan ba a yi ba to fitina ake ƙara tabbatarwa a cikin ƙasa. Sannan haka su ma sauran 'yan ƙasa da ake faɗakarwa akan wannan abun nan, su ma suna da nasu gudunmawa da su iya bayarwa ta ɓangaren kada su ba da haɗin kai akan kafa irin wannan abu a unguwanninsu da garuruwansu, da abin da suka gani wanda yake ƙoƙarin barazana ga aminci su sanar da gwamnati ko kuma su sanar da malamai su su faɗakarwa akan jan hankalin mutane akan wannan. So abu ne wanda yake buƙatar kowa ya fahimci inda aka sa gaba, ba a zo a yi ta mana makirci sai an gama zagon ƙasa an lalata ƙasa da al'umma da tunanin mutane, sannan kuma mutane zo su furga a kama cato ya kamata a yi ba.
Gaskiya ne, shi yasa kaga ai ko jan hankali da faɗakarwa da mai martaba sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi a lokacin da wannan abin ya faru, kaga ai abu ne mai mahimmanci sosai. Ya yi jan hankali mai matuƙar mahimmanci kuma ya nuna cewa ya damu da addinin kuma ya sauke nauyin da ke kan shi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimaka mana gaba kiɗa, kuma Allah ya kare mu daga sharrin irin waɗannan mutane da irin aƙidunsu da suke na kodayaushe na rusawa ne ba na ginawa ba. To jama'a masu kallon mu, duka duka a nan da muka kawo ƙarshen shi ma wannan zaman da muka yi, wanda muka tattauna akan abin da ya shafi wani hari na ta'addanci da aka yi ƙoƙarin kai ma garin Makka a satin da ya gabata. Mun kasance tare da Malam Abdulrahman Rayyan a nan cikin studio, tare da shi akwai kuma Malam Faiz Bashir. Sannan daga Sokoto mun kasance tare da Dr. Muhammad Mansur Ibrahim, mun kasance kuma tare da Dr. Muhammad Sani Birnin Kudu, Muhammad Abubakar Sani, Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu daga garin Birnin Kudu. Haka kuma mun kasance tare da Professor Umar Labdo daga Kano. Duka muna yi muku godiya kuma muna baku haƙuri kan cewa mun san cewa ba mu baku lokacin da ya cancanta ba, haka abin ya zo, amma kamar yadda na faɗi muna fata ku kasance tare da mu Allah ya kai mu gobe. Haka su ma masu kallon mu da waɗanda suka kira da waɗanda ba su kira ba, duka muna yi musu godiya.
Waɗanda suka kira muna ba su, waɗanda suka kira ba su samu damar an ɗauki an karɓa kiransu ba, muna ba su haƙuri, muna kuma fatan su ci gaba da ƙoƙari. Insha Allah, Allah zai kawo lokacin da kowa za a samu kila damar da za a ji ta bakin shi. Mun so samu ne a ce kowa ya yi magana, amma lokaci ba zai ba da dama ba. Muna godiya. Sannan muna godiya ga 'yan uwanmu da ke control, Malam Magaji Fadlu Zarewa da Malam Taha Bashir da Malam Nasidi da Rafi, duk suna da yi da yawa dai. Duka muna godiya, muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Da to ba zai yi dai in kira sunan kowa da kowa, amma dai kamar yadda kuke ganin mu a nan, to akwai wasu kuma waɗanda su kuma da gaba suke a bayan kyamara suke ba da tasu gudunmawar. Muna fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi. A masu kallon mu, mun gode ƙwarai da wannan. Ni Saifuddin Yakubu Musa ke cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.